Fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu. Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shiri mai farin jini, shirin Fatawa daga Darul Hadis. Shirin Fatawa daga Darul Hadis ne da yake amsa tambayoyin masu tambaya daga malamai mabambanta. Kada ku shafa'a, kuna kallon mu ne daga tashar Albani TV, kainuwa da shan Allah. Kuma kar ku manta, za ku iya turo mana saƙon tambayoyinku ta wannan lamba da take wucewa ta akwatin talabijin ɗinku, wato 08038499354, 08038499354, 08038499354. Wannan lamba ana tura saƙo ne kawai, ba kira ba. Za ka iya tura saƙonka ta text message, sannan za ka iya tura saƙonka ta WhatsApp insha Allahu. Abin da muke so kawai, bayan ka tura saƙo ka rubuta sunanka daga garin da kake turo mana wannan tambaya ko neman ƙarin bayani. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka gabatar da shirin, yau shirin ya amci baƙuncin Sheikh Muhammad Awal Adam Albani Zaria kamar yadda aka saba insha Allah. Mai tambayan farko yake cewa, shin sallar Idi raka'o'i nawa ne, kuma kowane raka'a kabbarbari nawa ake yi? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, algafata malam.
Sallar Idi raka'a biyu ce jama'a. Waɗannan raka'o'i biyu suna da kabbarbari guda bakwai, wannan kuma kabbarbari guda biyar. Kabbara bakwai banda kabbara harama, kabbara biyar banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai dai ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar Juma'a, kamar hal ataka hadithul ghashiya da kuma ainihin sabbih isma rabbikal a'la ko suratu Qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar Idi. Kabbara harama kadai ita ake ɗagawa hannu, sauran kabbarbari guda bakwai ba a ɗaga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda biyar waɗanda ake a raka'a ta biyu ba a ɗaga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu akbar ka ɗaga hannu, to ba za ka sake ɗaga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso.
To masha Allahu, wannan ita ce amsar mai tambaya, da fatan mai tambayan ya gamsu insha Allahu. Mai tambaya na gaba yake cewa, ala gafarta malam, duk wanda bai samu sallar Idi ba, shin zai rama ne ko ta wuce shi? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, ala gafarta malam.
Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar bafa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata cewa kabbarbari wato raka'o'i huɗu zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita da isnadi sahihi.
To mai tambaya na gaba yake cewa, yaushe ne ake fara kabbarbari ranar sallah, kuma ya nau'in kabbarbarin suke, ala gafarta malam?
Ana yin kabbarbari ne tun daga lokacin da gari ya waye ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka kara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wannan babu laifi. Dukkan kaifiyar kabbarbarin ba a samo su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, sahabbai ne aka samu su ne. Don haka fassara ce daga sahabbai, wasu suna yin zallar kabbarbari, wasu suna haɗawa da hamdala. Hakanan al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi sahihi.
To masha Allahu, Wannan ita ce amsar mai tambaya, da fatan ya gamsu. Sai tambaya na gaba, mai tambaya yake cewa adadin kwanaki nawa ake ɗauka ana yin kabbarbari na sallah? Adadin kwanaki nawa ake ɗauka daga sallah ake yin kabbarbari? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, algafata malam.
Dangane da kwanakin kabbarbari, to ba kamar yadda malamanmu na fiqhu, Allah ya gafarta musu, suka yi kaidi cewa ana son kabbarbari a bayan salloli guda biyar, kabbarbarin kuma su zama kafa uku uku. Wannan kaidin shi kanshi kuskure ne, ba shi da asali. Kabbarbarin ana yin su ne a cikin waɗannan kwanaki gaba ɗaya, tun daga, ku kiyaye, ranar sallah, bayan sallah da kwana ɗaya, bayan sallah da kwana biyu, har zuwa bayan sallah da kwana uku. Ba wai in an idar da sallah azahar da la'asar ba kaɗai, a'a, in an idar da sallah azahar da la'asar ɗin za a yi. Sannan za ka iya kana cikin motarka, kana shagonka, kana ainihin gona, kana duk wani wuri wanda ba an hana zikiri ba, kamar ban ɗaki ko kuma wani wuri mara dacewa, za ka ci gaba da waɗannan kabbarbari. Sannan babu ƙaidi dangane da kabbarbarin cewa guda uku ko guda 15, za ka yi ta yi ne kawai ko a ina. Sayyidina Umar har cikin kasuwa ne. Sahabbai sukan yi su hatta suna cikin ainihin tantuna da sauransu, suna cikin shaguna da sauran makamantan haka. Wannan yana nan a cikin littafin Sahihul Bukhari. Da ƙarshe ina fatan a karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durarul Bahiyya, wallafar babban malami al-Imam Sheikh Siddiq Hassan Khan, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu.
To masha Allah, da fatan mai tambaya ya gamsu da amsan da malam ya bashi. Sai mai tambaya na gaba yake cewa ina hukuncin abincin sallah? Ma'ana ina hukuncin abincin sallah da ake yi a gidaje ana rarrabawa maƙwabta da sauran 'yan uwa da abokan arziki? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, algafata malam.
Abincin sallah sunna ne ga wanda yake da hali, ma'ana shari'a ce in sabuntawa, ina fata an gane. Saɓanin yadda wasu ke cewa yin abinci lokacin cika ciki ya ma fi falala fiye da yin abinci a ƙaramar sallah ko a babbar sallah. Subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato sunnanta, ina fata an gane. Kasantuwar ya sunnanta, to baka da damar da zaka fifita wani wanda kuma al'adu da gargajiya da bid'a suka sunnanta. Shine cika ciki, takutaha da abubuwan da ake a cikin wannan wata, in ka cire azumin Tasu'a da Ashura, duk bidi'o'i ne. To amma abincin sallah sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta, da sauran yalwatawa. Hakanan sake sabon tufafi ga wanda yake da hali da muke kira rigar sallah sunna ce. Amma muka ce ga wanda yake da hali, ga wanda ba shi da hali fa, kar ya kuntata wa kanshi wajen cin bashi da shiga rigingimu. Hakanan dangane da abin da yake da alaƙa da matsalolin da ake raba abinci, sunna ne ka ɗauki abinci ka kai wa wani, amma da sharaɗin shi bai yi abincin ba. Amma ya yi tuwo na shinkafa miyar taushe, kai ma ka yi tuwon shinkafa miyar taushe. To ta Malam Abubakar Gumi cinikin tuwo kenan. To me ake yi kenan wannan? Cinikin tuwo ne ai. Kai ka kai mishi tuwon shinkafa miyar taushe, shi ya kawo maka tuwon shinkafa miyar taushe. Cinikin tuwo kenan. Wannan kuma ainihin ba daidai ba ne, ina fata an gane. Da sharɗanta cewa dole ne sai ka dafa abinci ka kai gidan surukanka, ko dole sai ka dafa abinci ka kai gidan iyayenka, sai in ba su da hali, to wannan shine yake dole. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
To masha Allahu, wannan ita ce amsar mai tambaya, da fatan mai tambaya ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba, mai tambaya na gaba yake cewa ko ana fara huɗubar idi da kabbarbari kamar yadda na ga wasu masallatan idin suna yi?
Sallar idi ba a fara ta da kabbarbari. Hadisan da ake hujja da shi akan haka, na ɗaya bai inganta ba, na biyu kuma ma ma'anar shi ba haka ba ce. Domin hadisi ne suka samu daga cikin littafin Dara Qutni wanda yake cewa Annabi yana saka kabbarbari a cikin huɗubar idi. Sai suka ɗauko hadisin sai suke fara huɗubar idi da kabbarbari. Huɗubar idi da ta juma'a da ta Arafa da ta sallar roƙon ruwa da huɗubar ɗaurin aure da duk wata abu da za a kira ta huɗuba, an yi zaman kasuwanci ko makamantan haka, ana fara ta da godiya ga Allah ne da kuma yaba wa Allah Maɗaukakin sarki, da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, ko innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wannan kowace irin huɗuba da ita ake fara. Naka limaman idi su ji tsoron Allah, da limaman sallar roƙon ruwa da limaman sallar kusufi da suke farawa, wannan a fara ta da kabbara, wannan kuma a ainihin wato ƙarke ta ko kuma a fara ta da istighfari, ba daidai ba ne. Huɗubar sallar idi sai ka ji sun fara ta da Allahu akbar, Allahu akbar, ba daidai ba ne. Huɗubar sallar roƙon ruwa su fara ta da istighfari, ba daidai ba ne. Kowace huɗuba da inna alhamdulillah ake neman a fara da ita. Sannan kuma huɗubar ƙwaya ɗaya ce. Ku karanta littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab wallafar al-Imam Nawawi da littafin Sayyid Sabiq mujalladi na farko mai suna Fiqhus Sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.
To masha Allah, wannan ita ce amsar mai tambaya, da fatan ya gamsu. Sai tambaya na gaba, mai tambaya yake cewa idan sallar idi ta kuɓuce ma mutum a filin idin, shin a filin idin zai rama ko ko sai ya dawo gida? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, Allah gafarta malam.
Abin da ya dace shine ya yi wannan sallah a filin idi din, amma ba shi da alfarmar da za su haɗu kuma su yi jam'i. Ina fata an gane. In kuma ya dawo gida ya yi, babu ainihin laifi, amma dai tun da ya riga ya isa filin idi din to babu laifi.
Idan mutum ya rasa sallah, kamar yadda kai bayani raka'a huɗu ake yi, idan mutum ya rasa sallar idi kuma an ambaci cewa kabbarbari bakwai ake yi a raka'a ta farko, kabbarbari biyar a raka'a ta biyu, to ya rasa sallan gabaki ɗaya kuma aka ce huɗu zai rama, to ya zai yi wannan kabbarbarin a duka raka'o'i guda huɗu? Wannan shine ɗan ƙarin bayani da nake so malam ya mana insha Allah.
Kabbarbarin zai yi su ne da wannan uslubin, shine a raka'a farko sai kabbara bakwai, a raka'a ta biyu sai sake kabbara bakwai, a raka'a ta uku da ta huɗu sai ya kabbarbari guda biyar biyar. Shine wannan uslubin kawai zai bi. Wannan shine abin da nake ganin ya dace insha Allah.
To masha Allah, wannan ita ce amsar da na tambayi ƙarin bayani kuma malam ya mana insha Allah. Kutse kenan. To masha Allah. Sai tambaya na gaba, mai tambaya yake cewa Allah gafarta malam, kabbarbarin da ake yi a ranar idi ko a ranakun sallah, shin mutum zai iya yin sa a ɓoye ko kuwa dole sai a bayyane ake yin su? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, Allah gafarta malam.
A bayyane ne ake yi. Ɓoye su ma yana daga cikin abin da malamai suka ƙididdige cewa bid'a ne, domin yana daga cikin sha'airul Islam, ɗabi'u da ayyukan musulunci a ranar sallah da ayyamu tashrik bayan sallah da kwana ɗaya da kwana biyu da kwana uku, a rinka jin ainihin wato dirin na kabbar bari, rinka jin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To ana so a rinka jin haka yana yawo a cikin anguwanni da sauran.
To masha Allahu, wannan ita ce amsar mai tambaya insha Allahu, da fatan ya gamsu. Sai tambaya na gaba, Mai tambaya yake cewa, ala gafarta malam, ko shin za a iya yin kabbarbari na sallah da ake yi a cikin jam'i, ma'ana wani yana faɗa wasu suna amsawa, ko suna yi gabaki ɗaya? Wannan ita ce tambayarsa, ala gafarta malam.
Ba a haɗa mutane ana ainihin wato yin kabbarbarin za a tafi masallaci ko in an dawo. Abin da ake so kowa ya tashi kabbarar. Don haka kana kan babur ɗinka ne za ka tafi masallacin idi, sai ka ne kana kabbarbarin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. To kar ka ce sai muryarka ta yi haka, dan nima a sifika nake yi. Yawa, ka kiyaye wannan da kyau. Na biyu, hatta muryar karkace ina da babban murya ne, in ka ce sai ya yi daidai da haka, ƙarshen ta kafin ka isa masallacin ka siƙe. So ake yi ka yi da gwargwadon yadda muryarka za ta iya yi. Na biyun, aka isa masallaci ba a tahiyatul masjidi, zama ake a ci gaba da waɗannan kabarbari, ba a yin hirarraki da sauransu. Na uku, wajibi ne kenan kowa sai kashe wayar shi, domin ba za ka zo ka zauna a masallaci kana wannan kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai a bugo maka waya, kai eh ku yi sauri ku kai wa Alhaji wani ragon nan. Yawa eh, a ce a ai baba ragon ya gudu. Na fata kamar itikafi ne da za ga mutane suna itikafi kuma suna ainihin wato karɓan waya, kuskure ne.
To masha Allahu, wannan ita ce amsar tambayar ka, da fatan ka gamsu insha Allahu. Sai tambaya na gaba, mai tambaya yake cewa, malam, idan lissafinmu na ganin wata bai yi daidai da ranar da za a hau Arfa ba, ma'ana mu yau take sallah kuma a can a Makka ana hawa Arfa, to ya hukuncin sallar yake? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, ala gafarta malam.
Idan haka ya faru, idan ba ku sani ba, babu laifi sai ku yi sallah ku ta idi daidai da lissafinku. Amma matuƙar kuna da masaniyar yau ne za a hau Arafa, to haramun ne ku yi sallar idi a wannan ranar, matuƙar kuna da masaniya haka. Amma in ba ku sani ba, suna can suna yin Arafa a Makka, kuna nan za ku yi idi, ashe abin ya haɗu, sai da alhazai suka dawo sai suka ce mun hau Arafa ranar kaza, sai ku ce a to ai mu ma ranar muka yi idi, to ina hukuncin idin ku? Ta yi. Amma in kuna sane, to ba a yin idi a ranar Arafa, ko da lissafin ku ya hukunta cewa haka ɗin shine daidai, to sai ku matsa da hawa sallan, sai ku tura ta sai ta zama gaba, ku bari a yi Arafar a ranar da aka sanar da cewa za a yi Arafa. Saboda hadithi sahihi wanda al'imamu Tirmidhi da Abu Dauda suka ruwaito, annabi ya ce al'arafa ko Arafa yawma ya arifuna. Arafa ita ce ranar da ake hawa Arafa, ba ita ce ranar da kai a wurinka ita ce Arafa ba. Wacce rana ake hawa Arafa, to ita ce Arafa. To kuma kenan ranar da za ta biyo bayanta ita ce ranar sallah. A ƙarƙashin haka, duk wanda ya hau idi ranar da aka hau Arafa yana sane, idin shi ba te ba. Idan ta yi daidai da babbar sallah kuma ya yanka ragon layya, to wannan rago na shi naman sallah ne kawai, amma ba na layya ba. Layya ba te ba, har abada ba te ba. Saboda haka duk lokacin da aka yi sanarwar cewa za a hau Arafa ranar kaza, sai ya daidai a ƙasar ku ita wannan ranar ita ce ranar da za a yi idi, to sai ku haƙura, sai ku tura ainihin wato a idinku, sai ta ainihin koma rana ta gaba.
Masu kallon mu da sauraron mu, ganin lokacin da aka ɗiban mu filin ya kawo jiki, a nan za mu ja linzamin shirin sai Allah ya kai mu mako na gaba. A madadin shi malam da ya amsa tambayoyi, sai ni da na gabatar Hussein Isa Jushi nake maku sallama irin na addinin Musulunci, sai Allah ya sada mu a mako mai zuwa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu. Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu. Tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa, an bayyana har duka al'amuran al'umu. Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.